Taken waɗannan darussa da jerin gwanon karatuttuka shine tsarkake zuciya da kuma tsarkake rai. Mun yi karatu akan tushe na farko daga cikin jigajigan abubuwan da da su ne ake tsarkake rai da kuma samarwa zuciya lafiya domin a samu alƙalbu salim da kuma annafsu zakiya, wanda shine yin aikin ibada tare da nufatar Allah shi kadai ba tare da haɗa shi da kowa ba, wanda shi ake kira al-ikhlas. A yau kuma za mu ɗauki jigo na biyu daga cikin jigajigan abubuwan da suke kawo tsarkin rai da kuma lafiyar zuciya, wanda wannan darasi ne akan khashyatullah, wato tsoron Allah. Khashyatullah da ita da makhafatullah suna zuwa a cikin Alkur'ani da ma'anonin juna, wanda hakan ya sa waɗansu malamai ke ganin cewa alkhashiyatu hiya alkhawf wal khawfu huwa alkhashya. Waɗansu malamai kuma suna gani alkhawfu daban, alkhashiyatu daban. Alkhawfu da alkhashiyatu idan da Hausa za a fassara duka tsoro ne. Akwai kalmomi a istilahin aƙidar musulunci da tarbiyyar zuciya waɗanda suke kama da juna, wanda duka da Hausa kana iya fassara su da tsoro, amma a ma'anansu na istilahin malamai duk inda ya zo akwai bambancin ma'ana a Larabci. Akwai alkhawfu, akwai alkhashiyatu, akwai alkhushu'u, akwai arrahbatu da sauransu. To amma kuma da alkhawfu da alkhashiyatu su ne waɗanda suka fi zuwa waɗanda ake jingina su ga Allah, khashiyatullah da kuma makhafatullah. Wannan yasa waɗansu malamai suka ce alkhashiyatu akhassu min alkhawf wa a'la darajatan min alkhawf. Idan an ce mutum yana da alkhashiya, to yana da wata daraja da matsayi a addini sama da wanda yake da mujarradul khawf, duk da cewa tsoron Allah ne. Wannan dalilin yasa malamai suka ce inda Allah ya haɗa alkhawfu da alkhashiyatu a wuri guda, to ma'anar wannan daban, ma'anar wancan daban. Allah maɗaukakin sarki ya ce alladhina yakhshawna rabbahum
الذين يخشون ربهم بالغيب.
الذين يخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
الذين يخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
معناه والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون
الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Allah ya ce wa yakhshawna rabbahum, suna tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna su alhisab, kuma suna jin tsoron mummunar hisabi. Sai zama tsoron ubangijinsu shine tsoron kar su saba masa, tsoron mummunan hisabi shine tsoron idan sun saba masa kar ya kai su zuwa ga mummunan hisabi. To sai zama an jingina alkhashiyatu ga Ubangiji, alkhawfu kuma ga su'ul hisab. Wannan shi yasa Malamai irin su Ibnul Qayyim, waɗanda suka zama ƙwararru akan karatu da ke da alaƙa da tarbiyyar zuciya da gyaran rai, suke tarifin alkhawf da cewa shine ittirabul qalbi wa harakatuhu inda shu'uri bi husulil makruh. Wato zuciya ta girgiza, zuciya ta motsa a lokacin da mutum ya ji wani abun da, ko ya tuna da wani abun da, ko kuma wani abu ya auku a gare shi wanda baya so, yake firgita shi. To wannan sai a samu alkhawf, shine tsoro. Amma sai suka ce alkhashiya ita kuma ita ce alkhawfu ma'al ma'rifa. Tsoron irin wannan da aka faɗan, idan ya haɗu da sani da sakankancewa, to wannan sai ya zama alkhashiya, sai ya zama khawfun ne wa ziyada. Don haka sai suke cewa alkhashiyatu shine sukunul qalbi ba'da al-khawf. Bayan mutum ya ji tsoro da wancan ta'arifin na ittirabul qalbi wa harakatuhu inda hululi ash-shay'il makruh, to sai ya zama sakana al-qalbu ba'da zalik, sai zuciya ta samu nutsuwa bayan ta ji tsoro. To sai a tashi daga tsoro kuma sai a kai zuwa alkhashiya. Don haka abinda muke magana a kai shine yaya za mu zama masu tsoron Allah. Tsoron Allah ɗaya ne daga cikin matakai na gyaran zuciya da kuma tsarkake rai, wanda zai iya samar da sakamakon abin da muka karanta a darasin farko na gyaran zuciya da kuma tarbiyyar rai. Duk mutumin da Allah ya bashi tsoron Allah, sannan ya zama zuciyarsa tana da firgici da razana da taka tsantsan akan kar ya fusata Allah, kar ya tsokani Allah akan abin da Allah baya so, kar Allah ya gan shi a inda Allah baya so, kar ya aikata abin da Allah baya so, kuma yana jin tsoron tsayawa a gaban Allah a ranar da Allah zai masa hisabi. To duk mutumin da ya samu zuciya mai irin wannan, ya samu annafsu zakiya kuma ya samu alqalbu salim. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa dukkan bawansa na ƙwarai to yana jin tsoron Allah, kuma Allah kaɗai yake jin tsoro. Idan mutum ya samu tarbiyya ta rai, ya samu tsarki na zuciya, ya samu lafiyayyen zuciya, to ba zai ji tsoron kowa ba a duniya sai Allah kaɗai. Kuma ko da abin da yake razanar da waɗansu mutane ya zo, shi ba zai razana ba, saboda baya jin tsoron kowa sai Allah. Wannan ba muna magana akan tsoro irin na ɗabi'a ba. Kowane ɗan adam a ɗabi'ance yana jin tsoron hatsarin mota, yana jin tsoron faɗowa daga sama, yana jin tsoron faɗawa a ruwa, yana jin tsoron idan yana jirgi kar ya faɗo da shi, yana jin tsoron mutuwa, yana jin tsoron rauni da ciwo. Wannan shi ake ce alkhawfu tabi'i. To ba irin wannan muke magana ba. Tsoro irin wanda yake shiga cikin zuciya, wanda ake jin tsoron abin da zai iya same ka a ɓoye, ko kuma abin da zai iya zuwa gare ka bayan wani abin da ka aikata. Irin wannan tsoron shine tsoron da ake yi wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Shine wanda idan ya haɗu da tsananin sani da sakankancewa da yarda da Allah, sai ya tashi daga martabar alkhawf sai ya je martabar alkhashiya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira bayinsa Ya ce kar su ji tsoron kowa sai Allah maɗaukakin sarki. Ya ce kar a ji tsoron mutane. Fala takhshawun nasa wakhshawni.
الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.
Na'am.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am.
Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce bayan mutane, daga cikin mutanen akwai kafirai. Allah ya ce kar a ji tsoron kafirai. Sannan Allah ya ce kar a ji tsoron azzalumai. Allah ya ce shi kaɗai za a ji tsoro. Illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum.
إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Na'am.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah madaukakin sarki ya ce kar a ji tsoron azzalumai, illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum. Allah ya ce kar a ji tsoron kafirai, a ji tsoron Allah madaukakin sarki. Sannan Allah ya ce kar a ji tsoron mutane gaba ɗaya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce atakhshawnahum.
أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce kuna jin tsoron mutane, kar ku ji tsoron su. Allah shi ya fi cancanta ku ji tsoron sa. Ma'anar alkhashiyatu shine tsoron Allah shi kadai. Wa takhshan nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Kana jin tsoron mutane? A'a, Allah shi ne ya fi cancanta ka ji tsoron sa. Don haka tsoron Allah ɗaya ne daga cikin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki yake tabbatar da tauhidin mutum gare shi, cewa ya kaɗaita shi a cikin tsoro shi kaɗai. Shi yasa Allah ce fala takhshawun nasa, kar ku ji tsoron mutane. Fala takhshawhum, kar ku ji tsoron sa, kar ku ji tsoron su. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa ba ma mutane ba, dukkan halittunsa suna jin tsoronsa. Duk waɗanda Allah ya halitta, in dai ba ɗan adam da aljan waɗanda suka kafirta ba, kowa yana jin tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce ko duwatsu da suke sandararrun halittu su ma suna jin tsoron Allah. Law anzalna hadha alquran.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Allah ya ce wa tilkal amsal.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wannan alqur'ani da wa dutse aka saukar, da dutsen sai ka gan shi ya dagargaje saboda tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce a cikin duwatsu akwai wanda yake faɗowa saboda tsoron Allah. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Na'am.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Na'am.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Na'am.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Allah ya ce daga cikin duwatsu akwai wanda yake faɗowa saboda tsoron Allah. Yana daga sama, amma saboda ya ji tsoron Allah, ba don iska ta kaɗa shi ba, ba don saboda an yi girgizar ƙasa ba, tsoron Allah kawai sai ya sa dutse ya faɗo ƙasa. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. To haka kuma su ma mutane, Allah madaukakin sarki ya ce gwargwadon sanin mutum da Allah, gwargwadon yadda zai ji tsoron Allah. Allah rama.
أكرمكم الله.
Akwai waɗansu ayoyi da ɗazu ka tunatar da mu a kansu daga cikin Suratul Fatir. Ka sake karanto mana waɗannan ayoyi mu ji tasirin tsoron Allah a ciki ga waɗanda suka san Allah.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها.
Na'am.
ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Na'am.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك.
Na'am.
إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
Ka zo wurin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Kai baka ga yadda Allah ya saukar da ruwan sama ba, sai muka fitar da tsirrai, muka tsirar da su sakamakon wannan ruwan. Waɗannan tsirran mukhtalifan alwanuha, waɗanda suke mabambantan launuka. Kai ka san launin lemo daban yake da launin gauta. Kai ka san launin gauta daban yake da launin mangoro. Kai ka san launin mangoro daban yake da launin tufa. Launin tufa daban yake da launin inabi, kuma dukkan su samarat ne. Haka masara, haka dawa, haka gero, dukkan hatsi da ka gani suna da bambancin ɗanɗano kuma suna da bambancin launi. A cikin yanayin nau'ikan lemon ma, wani ja, wani kuma da ruwan da ake ce ruwan lemo, wani kuma kore. Haka kuma a cikin tufa akwai kore, akwai ja. Haka kuma a cikin mangoro kala-kala, a cikin nau'i ɗaya ma akwai kala-kala, shine mukhtalifan alwani. Wa min aljibali judadun bid. Haka kuma alam tara anna Allah fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judad. Haka kuma daga cikin duwatsu shi kuma kana ganin waɗanda Allah ya halicce su judad, wato jam'u judda, shine waɗanda suke da zane-zane da layi-layi a kansu. Bi wanda zanen su fari-fari ne. Judadun bi ma'ana mukhattata, waɗanda aka yi musu layi, ko kuma tara'i, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya fassara, sai ga yana da layi a kansa. Dutsen asali baki ne, amma sai ga farin layi a tsakiyarsa. Akwai irin su, kun ga irin su da yawa. Idan aka yanka tayil haka zaka gani, ai daga dutse aka yanka, amma sai ga fari, amma akwai kuma baki a ciki, ko kuma baki amma akwai fari a ciki. Wannan shine minal jibali judadun bi. Wa humrun, akwai kuma wanda zaka ga ja ne a cikin dutsen, wanda tsagin da yake jikinsa da layin da yake kansa shi kuma ba fari bane, humrun, ja ne. Makwabciyar ƙasar ku a nan ita ce Ghana. Yana ɗaya daga cikin abin mamakin da Allah ya ba su na ayoyinsa shine duwatsu masu launuka kala-kala da zaka ga suna yin gine-gine da su. Sai ka ga ja, sai ka ga kala kaza, sai ka ga kaza. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa minal jibal, ku yi la'akari da yadda kuka ga Allah halicci duwatsu judad, waɗanda suke da layuka da zane-zane a jikinsu. Bidun, akwai masu zanen farare, wa humrun, akwai masu zanen jajaye, mukhtalifun alwanuha, waɗanda suke da bambance-bambancen launuka, wa garabibu sud, da kuma waɗanda Allah ya yi su baƙaƙe kirin. Garabib jam'i ne na algarbib. Algarbib shine al-aswadu shadidus sawad. Don haka garabibu sud bi ma'ana sudul garabi, waɗanda suke baƙaƙe, kamar yadda Bahaushe zai ce baƙi wulu ko baƙi kirin, shine garabibu sud. Akwai duwatsun da suke da ratsi a jikinsu, akwai kuma duwatsun da zallan baƙaƙe ne, shine garabibu sud. Wa minan nas wadda haka a cikin mutane akwai waɗanda suke da kaloli daban-daban. Ni baki, alaran ma fari. Alaran ma. Haka a cikin mutane, wani fari, wani baki, wani wankan tarwaɗa, wani kala kaza, wani kala kaza. Haka kuma daga cikin addawab, haka daga cikin dabbobinmu, tinkiya irin kalanta daban ne da akuya, doki kalansa daban ne da saniya, raƙumi kalansa daban ne da Ai, kalansa iri ɗaya ne da zaki. Kowace dabba sai kaga Allah ya yi su kaloli daban-daban, wani kalar guda ɗaya, wani kalar kuma an yi sirki da zane a jikinsa. Wa minan nasi wad dawabi wal an'am, haka daga cikin dabbobin gida, mukhtalifun alwanuhu kadhalik, waɗanda Allah ya bambanta launukansu. Sai Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda suke jin tsoron Allah tsoron gaskiya su ne masana, waɗanda suke la'akari su yi tadabburi akan waɗannan, su san ba wanda zai yi wannan. Rabbana ma khalaqta hadha batila, Allah ba a banza ka halicci wannan ba. Malamai waɗanda suka san Allah suke tadabburi akan wato ayoyin Allah, ayoyin Allah na rububiyya, waɗanda za su ga yadda Allah ya wannan, yayi wannan, sai su duba, sai su ɗauki izina a ciki, su ƙara jin tsoron Allah, su san ubangijin da yayi wannan ya cancanci a ji tsoronsa, domin in ya kama bawa akan bawa ya saba masa ba zai kubuta ba. Allah da ya iya canza dutse daga baki ya mai da shi fari, idan ya kama ka kai kuma kana ji in Allah ce zai canza ka, ya Allah zai iya mai da kai? Allah da ya iya bambanta launukan mutane, idan ya kama ka launukan azaba kuma nawa ya iya? To wannan shine inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, waɗanda za su ji tsoron Allah idan sun yi tadabburi da tafakkuri akan ayoyin Allah, su ne waɗanda suke masana. Inna Allah azizul ghafur. Shi yasa tsoron Allah na alkhashiya ya zama alkhawfu ma al-ma'rifa, tsoro ne wanda yake haɗe da sani. Shi yasa yake ba wanda yake da haƙiƙanin jin tsoron Allah sai wanda ya san Allah. Amma tsoron Allah na alkhawf kowa yana iya yi idan ya ga abun tsoro. Amma tsoron Allah na alkhashiya sai waɗanda suke da imani kuma suka san Allah sani na haƙiƙa, to waɗannan su ne suke asalin jin tsoron Allah, tsoron Allah da yake martabatul khashiya, wa hiya a'la min martabatul khawf. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya alakanta khashiyatullah da tazkiyatun nafs, wanda akan sa muke karatu. Ɗaya daga cikin abin da ke nuna zuciyarka da ranka suna da tsarki shine zama kana da tsoron Allah na alkhashiya. Allah ce wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Na'am.
وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
Na'am.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
Na'am.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allahu akbar. Kaga Allah madaukakin sarki ya alakanta alkhashiyatu da tazkiyatun nafs. Innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Wa'azi da zaka yi yayi amfani shine ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a ɓoye. Wa aqamu sala, kuma suka tsaye da sallah. Sallah ce wanda ya samu wannan kuma ya tsarkake ransa, wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Kaga tazkiyatun nafs da alakarta da khashiyatullah. Ba yadda za a yi mutum baya tsoron Allah kuma ya zama zuciyarsa tana da tsarki. Ba yadda za a ya ce mutum baya tsoron Allah kuma ya zama ransa tsarkakakken rai. Duk tsarkakakken rai yana jin tsoron ubangijin rai. Duk tsarkakakkiyar zuciya tana jin tsoron ubangijin wannan zuciya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta bayinsa na ƙwarai da cewa suna jin tsoron Allah. Dukkan ayyuka na ƙwarai za su aikata saboda tsoron Allah. Allah ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Na'am.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Na'am.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Na'am.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Waɗannan su ne
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun.
Waɗanda suke jin tsoron Ubangijinsu, a tsoron Ubangijin nasu suke da wato asalin tsoro da firgita akan Ubangiji. Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, waɗanda imaninsu ya tabbata akan ayoyin Ubangijinsu. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, waɗanda ba sa shirka saboda imaninsu ya tabbata. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, waɗanda kuma suke ba da abin da suka bayar, suna yin haka amma suna jin tsoro cewa ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Idan Allah ya ce ku bayar, za su bayar, suna ƙasƙantar da kansu ga Ubangiji saboda suna jin tsoro kar fa su bayar ma Allah bai karɓa ba. Ba za su bayar ba ne da gadara suna gani kamar sun yi wa Allah ne alfarma. Idan Allah ya ce ku kawo, sai su kawo suna ƙasƙantar da kansu, suna jin tsoron ya Allah gashi gashi muna bayarwa a cikin tsoro, ta yi ka karɓa, ta yi ma ba za ka karɓa ba. Annahum ila rabbihim raji'un, saboda sun san za su koma ga ubangijinsu. Sai Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairat, waɗannan su ne waɗanda suke gaggawa, suke rige-rige da juna akan alkhairi, wa hum laha sabiqun, kuma su ne wanda za su yi saurin, su za su fi gaggawar isa zuwa ga wannan alkhairi sama da waɗansu, saboda tun farko yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu, wa hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Don haka ya bayin Allah, mu zama masu tsoron Allah, tsoron Allah na cikin zuciya, ba tsoron Allah na harshe ba. Tsoron Allah na cikin zuciya shine tsoron Allah da zai iya sa ka wato ka rinka ji da gaske cewa lallai za ka tsaya a gaban Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya rattaba falaloli da darajoji da kuma sakamako mai yawa ga waɗanda suke jin tsoronsa tsoro na gaskiya. Kuma yawan tsoronka ga Allah da yake cikin zuciyarka, yawan yadda zai tasiri akan ladan abin da za a baka idan ka yi aiki, yawan yadda zai sa a gafarta maka idan ka yi zunubi. Shi yasa Allah baya la'akari da, kamar yadda muka ce, tarbiyyar rai da gyaran zuciya. Kar ka ɗauka aikin da kake a zahiri kawai shi ne, sai Allah ya dubi cikin zuciyar ya tsarkinta. Tsoron Allah a cikin zuciyarka da kuma ikhlasin tsarkake Allah a cikin zuciyar ya fi muhimmanci sama da shi aikin. Shi yasa zaka samu mutumin da ya tara laifuka a karatun da muka yi na jiya, ikhlasin sa ya tserar da shi saboda zuciyar tana da kyau, gangan jikin ne ba kyau. Amma duk wanda ya je wa Allah da aiki amma zuciyar ba ta da kyau, to Allah ba zai karɓa ba, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai ya zo da zuciya mai lafiya, sai ya zo kuma da annafsu zakiya. Shi yasa kyan mutum da nagartarsa, sai Allah ce fujuraha wa taqwaha, kyan ko lalacewa daga zuciya, daga rai ne, wa nafsin wa ma sawaha, shi zai jawo zuciya, zai jawo mutum ya zama nagari ko mutum ya zama na banza. Fujurul insan wa taqwal insan ya ta'allaqu bin nafs, yana da alaka da zuciyar ne, yana da alaka da ran ne. Shi yasa ake so ka gyara zuciyarka kafin ka gyara gangan jikinka. Shin ba ku ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin shekara 13 a Makka yana tarbiyar zuciya ba, sai da aka zo Madina kafin aka fara aikace aikace na zahiri? Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mutane su yi, in aka zo Madina lokaci ɗaya suke yi. Ka san me yasa? Saboda ya gama yin tarbiyar zuciyar, duk abin da ya zo za su karɓa. Nana Aisha ta ce inda da Allah ya zo hukunci sai lokaci ɗaya sai Allah ce kar ku sha giya, kar ku yi zina, kar ku yi kaza, ba wanda zai yi wannan. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta gyaran zuciya na shekaru da yawa. Aka zo Madina ya ci gaba da gyaran zuciya, kuma yana ɗora gyaran aikin, yana ɗora aikin gaɓoɓi a kai, saboda idan zuciya ta yi kyau to komai na ɗan adam zai yi kyau. Inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Shi yasa duk wanda zaka yi masa tarbiyya, idan mutum ya zo ya ce zai musulunta, ka fara gyara masa zuciya, kar ka gyara masa gangan jiki, kar ka fara masa magana akan akwai sallah, akwai zakka, akwai hajji. A'a, gaya masa tsarkin zuciya, da gaya masa wannan zuciyar ta yarda da cewa ba wanda ya cancanta a bauta wa sai Allah, ta yarda da cewa Allah madaukakin sarki shi ya cancanci bauta a kadaita shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya cancanci biyayya a kadaita shi a cikin biyayya, kuma Annabi Isa dan Maryama bawan Allah ne, manzon Allah ne. In ka gaya masa waɗannan duk suna da alaƙa da zuciya, ya yarda ne. In yayi imani da su, ya yarda da su, sannan kafin daga baya sai ka zo ka gaya masa summa a'limhum, sai kuma ka koya musu anna Allah farada alaihim khamsa salawat. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'azu, idan baka gyara zuciya ba sai ka zo kana yin gini akai, to kana yin gini ne akan toka, ba yadda za a yi ginin nan ya zauna.
Shi yasa munafukai duk abin da aka ce su aikata ba za su aikata ba. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. Me yasa? Saboda zuciyar ce ba ta da kyau. Inda a ce zuciyarsu tana da kyau, da Allah madaukakin sarki ya sa sun zama nagari. Amma idan zuciya ta ɓaci, to kowane abu na gangan jiki shi ma ya lalace. Mu gyara zuciyarmu da tsoron Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban masu tsoron Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yadda ya san Allah sama da kowa, shi yasa ya fi kowa tsoron Allah. Waɗansu suka ce, in ji Anas ɗan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallama aikinsa ya kasa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya gafarta masa, mu Allah bai gafarta mana ba. Mu ba za mu yadda mu tsaya akan irin wannan aikin ba. Annabi yana cin abinci, Annabi yana auren mata sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana bacci, mu ba za mu yi wannan ba. Sai suka ce, ɗayansu ya ce shi ba zai sake bacci ba, kullum zai kwana yana sallah. Ɗayansu ya ce ba zai sake cin abinci ba, kullum zai wuni yana azumi. Ɗayansu ya ce shi ba zai auri mata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Ya kira mutane ya huɗu ba, ya ce ana atqakum lillahi wa akhshakum lahu, na fi ku duka tsoron Allah. Ba wannan abun na gangan jiki na zahiri shi yake nuna tsoron Allah ba, tsoron Allah a zuci yake. Yace ina tsoron Allah amma ina bacci, ina tsoron Allah amma ina cin abinci, ina tsoron Allah amma ina auren mata. Famar ragiba an sunnati fa laysa minni. Don haka tsoron Allah na zuciya na gaskiya shine irin tsoron Allah da shine yake sa gangan jikin ya yi aiki, ba wai gangan jikin ne zai nemo tsoron Allah ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ji sahabi ya ce na shiga na same shi yana sallah, wa fi sadrihi azizun ka azizil mirjan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah yana kuka, kai kana jin cikin kirjinsa kamar an ɗora ruwa yana tafarfasa ne a cikin tukunya fafafafafa saboda tsananin tsoron Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da Allah ya ce ya gafarta masa, amma in ya tashi yana sallah sai yana kuka, yana kuka, yana kuka, yana tuna abin da Allah zai yi wa Annabi Isa, yana tsitsiye shi, yana tambayarsa, yana ce masa, Annabi Isa.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Na'am.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته.
Na'am.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Na'am.
إنك أنت علام الغيوب.
Na'am.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Na'am.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
In tu'adhibhum.
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Na'am.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanto waɗannan ayoyi, da ya zo nan sai na maimaitawa yana kuka, ya Ubangiji, idan ka ga dama kai musu azaba, bayin ka, idan ka ga dama ka yafe musu, kai ne mai iko, kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Manzo Allah ya maimaita wannan yana ta kuka. Wannan shine khashiyatullah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda a ce kun san abin da na sani, da tsoron Allah ku ya sa ba za ku taɓa yin dariya ba, da sai dai ku yi ta kuka. Kuma da tsoron Allah ku ya sa ba za ku taɓa iya aure ba, da kuma tsoron Allah ku ya sa sai dai ku fito waje a fili kuna ta kuka. Ya ce wallahi lau ta'lamuna ma a'lam, ce na rantse da Allah, da a ce kun san abin da na sani akan Ubangiji, la dahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran wa la kharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah wa ma talazzattum bin nisa'i ala al-fuhsh.
Wannan shine tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san Allah sanin da ya fi kowane daga cikin talikai, amma sani ne ma'a sukunil qalb, tare da nutsuwar zuciya. Shi yasa tsoron bai hana shi ya iya fita, bai hana shi ya iya kwanciya, bai hana shi ya iya aure, bai hana shi ya iya dariya ba, bai hana shi ya iya fara'a ba, duk da wannan tsoron Allah. Amma mu kuma tsoron Allah mu bai kai irin wancan ba. Shi yasa ce inda ya kai irin wannan, to da mu ba ma za mu iya komi ba. Amma shi alkhashiya shine alkhawfu ma'a sukunil qalb. Idan aka ji tsoron kuma sai zuciya ta nutsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tsoron Allah, amma ya fi kowa a duniya nutsuwa. Inda mu muka san Allah irin haka, to ba za mu iya rayuwa irin ta wannan ba, da sai dai mu yi rayuwar mala'iku, shine wanda ba ci ba sha ba aure. Amma zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta fi ta kowa tsoron Allah, sai ta zama tana iya ɗaukan wannan ma'arifar, kuma tana iya ɗaukan wannan rayuwar duka tare a wuri guda. To shi yasa kuma sahabbansa waɗanda suka gaje shi akan wannan, su ma suka ɗauki misali irin haka. Abubakar idan yana sallah, waɗanda suka san shi suka ce idan qama yusalli ka annama qama ud. Idan yana sallah, kai ka ce sanda ce aka kafa, ko motsi ba a gani yana yi, saboda tsananin tsoron Allah. Umar ɗan Khattab in yana sallah yana kuka, yana karanta wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, yana yi yana kuka.
اليوم أيها المجرمون.
Haka wata rana yana sallah ya karanta inna azaba rabbika lawaqi'.
إن عذاب ربك لواقع.
Yana yi yana ta kuka. Haka lokacin da yake kwance bai da lafiya, yana kusan da zai bar duniya, ya kwanta a ƙasa yana mirgina kumatunsa a asalin dandamalin ƙasa a kan turɓaya. Ɗansa ya zo yana kaɗe masa, Abdullah yana kaɗe masa, yana sa masa matashi, yana ce wai haka, wai haka, da'ha alal ardi asahu an yarhamani. Yace da khaddi alal ard, ɗora goshina akan ƙasa, ina so Allah ya rahama ni. Tuna Allah da tsoron Allah yasa yana goga goshinsa, yana goga kumatunsa a ƙasa saboda tsananin tsoron Allah. Uthman ibn Affan ya shiga makabarta, da ya ga yadda ake binne mutane a cikin kabari, yana kuka, kuka mai tsanani. Ya ce ina kwanci, ina tune da duhun kabari, ina tune da yadda kabari yake da rayuwar cikin kabari. Ya ce ina tuna faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, alqabru awwalu manzilatin min manazilil akhirah. Ya ce kabari shine farkon mataki daga cikin matakan lahira. Idan cikin kabari yayi kyau, to gaba abin da zai zo gaba ya fi shi kyau. Idan kabari yayi muni, to abin da zai zo baya ya fi muni. Wannan shine tsoron Allah. Kana tuna lahira, kana tuna Ubangiji, kana tuna tsayuwa gaban Ubangiji. To haka kuma duk haka kuma za mu ji labari a cikin magabata na ƙwarai, haka ɗabi'arsu take, tsoron Allah, tsoro mai yawa. Gwargwadon yawan iliminka, gwargwadon yawan tsoronka ga Allah. Wani da ake ce masa Alkasim ibn Muhammad, ƙarini ne kuma almajiri ga Abdullahi ibn Mubarak, suna tafiya tare, suna cewa wannan bawan Allah ni da me ya fi mu? In yana sallar dare mu ma muna yi, in yana azumi mu ma muna yi, karantarwa mu ma muna yi, amma me yasa muka ga kamar mutane su fi girmama shi, kuma yana nuna alamar, muna ganin alamar tsoron Allahnsa sama da namu, me yake yi ne sama da namu? Sai tsaya yana ta duba shi, ya kasa gane menene bambanci. Sai da daddare wata rana suna hira, sai fitilar su ci balbal sai ta ɗauke, sai zama ana cikin duhu. Kafin a je a nemo wutar da za a sake kunnawa, sai ga fuskarsa ta jiƙa da hawaye. Ana kunnawa sai sauri ya share haka, sai basar, sai ce oh, na gane, ashe ga inda ya fi mu, ya fi mu tsoron Allah ne a cikin zuciya. Daga ɗaukewar wannan sai tuna da duhun kabari. A madadin kai ka razana idan kaga an ɗauke wuta ko wuri ya yi duhu, shi yana tuno duhun da ya fi kowane duhu ne, shi ne a cikin kabari, sai ya fashe da kuka. Wannan shi ne tsoron Allah irin na magabata. Tsoron Allah da zai hana mutum ga laifi yana ji yana gani, amma saboda idan ya tuna da Allah ba zai aikata wannan laifin ba. Wani ya zo ya samu Ibrahim ibn Adham, ɗaya daga cikin shugabannin magabata, ya ce da shi, ni ina da wani sako na kasa bari. Ya ce ni sai ina ganin muminai manya-manyan mutane masu tsoron Allah ba sa aikatawa, amma ni zuciyata ni ma ina jin cewa ni ma, amma na kasa bari, ya zan yi in daina wannan laifin ne?
Sai ce mishi tsoron Allah ka ne bai kai gejin da ake so ba. Idan tsoron Allah ka ya kai, ba za ka taɓa iya aikatawa ba. Ko an ce kai ba za ka yi ba, ko an sa ka ba za ka yi ba, ballantana kai ka sa kanka. Ya ce to ya zan yi in ji tsoron Allah? Ya ce ga abubuwa guda biyar, ka riƙe su a matsayin mabuɗai. Idan za ka iya kauce musu, to ka saba wa Allah yadda ka ga dama. In kuma ba za ka iya kauce musu ba, kuma ka yarda da gaske ne, ya ce to lallai zai saka ba za ka sake saɓon Allah ba. Ya ce menene su? Ya ce na farko, la ta'kul min rizqillahi wa ta'si. Na biyu, la tanam ala ardihi wa ta'si. Na uku, idza asaitahu fala ta'sihi baina aynai. Na huɗu ya ce idza ja'aka malakul maut liyatawaffa fala tadhhab ma'ahu. Na biyar, idza ja'aka zabaniyatu liya'khudhuka faqatilhum wala tadhhab ma'ahu. Yace da shi in zaka iya waɗannan, to shikenan kai maganin sabon Allah, kai abin da ka ga dama. Na farko, kar ka ci arzikin Allah kuma ka saba masa. A wannan rayuwar ta duniya, ka zo duniyar Allah, ka ci arzikinsa, tufafinka nasa ne, abincin cikinka nasa ne, ruwan jikinka nasa ne, kuma ka riƙa saba masa. Ya ce in kana son haka, ka rabu da kayansa, kar ka taɓa kayansa, sai ka saba masa yadda ka dama. Amma ka taɓa kayansa kuma ka saba masa, wannan akwai rashin hankali a ciki. Ka san da cewa in baka iya rayuwa ba sai da kayansa, to ka san kuma in ka saba masa, to ya kamata ka ji tsoron abin da zai faru da kai a baya. Abu na biyu ya ce kar ka kwanta a ƙasarsa, kar ka rinka hawa ƙasarsa, ka je wata ƙasar ka zauna. In za ka hau mota ko za ka hau abun hawa, kar ka taka na ƙasarsa. In kana so ka ƙera abun hawa, kar ka ɗauki ƙarfinsa ka ƙera. In kana so ka zauna a gida, kar ka ɗebi ƙasarsa ka gina. In za ka kwanta, kar ka kwanta a ƙasarsa. Ka je wani wuri ka zauna inda babu kayansa, sai ka saba masa. Amma kana kan kayansa kuma kana saba masa, akwai rashin hankali a ciki. Ka san in ya kama ka, to ba za ku ji daɗin haɗuwa ba. Ya ce masa na uku shine idan za ka saba masa, kar ka bari ya ganka, ka ya inda baya gani. Zai yiwu? Sai ce to ai wannan ba zai yiwu ba. Sai ce to in dai ba zai yiwu ba, to idan mala'ika ya zo ɗaukar ranka, ka ce kai ba za ka je ba. Ce kai kana na nan, ya je ya ci gaba da ɗaukar wasu, kai ba za ka je ba. Ya ce wannan ma ba zai yiwu ba. Sai ce to ka bari sai an je ranar kiyama, in Allah ya turo zabaniyawa bayan ka yi saƙon, in za su kama ka, ka ja daga ku yi faɗa, ka ce kai ba isa kama ka ba. Zai yiwu? Ya ce idan ba zai yiwu ba, to kar ka saba wa Allah. Duk waɗannan babu fita ga ɗan adam a kansu. Shi yasa jama'a mu ji tsoron Allah. Idan tsoron Allah ya ginu a cikin zuciyarka, to barin sako baya da wahala komi. Duk wanda ga ya ce maka ya kasa barin sako, to tsoron Allah ne bai kai gejin da ake nema ba a cikin zuciyarsa. To shi yasa kuma idan mutum ya ji tsoron Allah, zai samu abin da yake so a nan duniya, zai samu abin da yake so a lahira. Menene abin da ake samu a nan duniya? Shine duk wanda yake jin tsoron Allah, Allah zai sanya shi akan shiriya, zai sa shi akan hanya madaidaiciya. Innama ya'muru masajid Allah.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
فعسى أولئك.
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
ولم يخش إلا الله. In dai baka ji tsoron kowa ba sai Allah, to Allah zai saka a cikin masu shiriya. Duk wanda ya samu shiriyar Allah ko ya kama hanya madaidaiciya. Abu na biyu shine idan kana da tsoron Allah, to tsoron Allah zai sa duk laifukan da kake sai Allah ya riƙa yafe maka su. Tsoron Allah a cikin zuciyarka, ko da kana aikata sako, idan akwai tsoro a cikin zuciyarka bayan ka aikata, to wannan tsoron zai sa Allah ya gafarta maka. Innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaib.
إن الذين يخشون ربهم.
Na'am, bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر عظيم.
Wa ajrun kabir.
وأجر كبير.
Har aya ɗaya, wa asirru qawlakum wa ajharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Yawwa, Allah rahma.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Allah rahma, an buɗe maka wurin ka gan shi kenan. Don haka Allah madaukin sarki ce duk waɗanda suke jin tsoron Allah a ɓoye, lahum maghfiratu li dhunubihim, zunuban da suka aikata, to Allah zai gafarta musu.
Tsoron Allah shi ya jawo wani mutum ya aikata kafirci, amma Allah ya yafe masa. Yana da imani, yana jin tsoron Allah, sai bayan imanin nasa ya yi kafirci, amma tsoron Allahnsa sai sa Allah ya yafe masa kafirci. Hadisi ne a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya tafka ta'asa, ya aikata waɗansu laifuka, da ya ji tsoron waɗannan laifuka in ya haɗu da Allah, Allah ba zai yafe masa ba, sun yi masa yawa, sun sha kansa. Sai ce wa ‘'ya'yansa, idan na mutu kar ku bari Allah ya same ni, kar ku bari Allah ya ganni, saboda in ya ganni to zai mun azabar da ba zai yi wa kowa irin ta ba. Don haka idan na mutu ku kona gawata, idan kuka kona ku bari sai na zama toka, sai ku ɗauki tokar a ranar da ake iska, a iskar kuma a bakin teku, sai ku saki iskar, sai ku saki tokar, sai tokar ta watse, sai ta watse a teku, shikenan komai ya lalace, sai Allah ba zai gani ba. Amma in na bari Allah ya ganni, ina jin tsoron haɗuwar mu da shi. Yana yin haka sai Allah ya tada shi. Da Allah ya tada shi sai ya ce masa, me yasa kai haka? Kai ne ka sa a ƙona ka saboda kar in same ka? Yace ƙwarai ni na yi. Me yasa kai haka? Sai ya ce khashyatuka. Kaji inda khashiya ta zo? Yace tsoron ka nake ji yasa ne haka. Tala ce tsoro na kake ji yasa ka? Allah ya san da gaske tsoron ne. Sai ce qad gafartu laka, je kana yafe maka. Shekul Islam bin Taymiyyah ya ce wannan shine falalar khashiyatullah. Idan tsoron Allah da gaske mutum yake yi, Allah ya gane da gaske yake yi, to duk laifin da ya Allah zai yafe masa. Wannan mutum abin da ya kafirci ne, don ka ji a ranka cewa Allah ba zai iya kama ka ba, kafirci ne. Itikadi ne na kafirai. Amma shi ya aikata haka da yake da akwai imani kuma yana jin tsoron Allah da gaske, sai Allah maɗaukakin sarki ya karɓi tsoronsa, sai ya yafe masa wannan laifin. Tun da ake magana akan ya yafe masa kafirci, sauran laifukan da ya a baya wanda a kansu ya ce a ƙona shi domin su, shi kuma za a ɗauko maganar su ko ɗauko maganar su ma ba za a yi ba. Ga laifin da ya fi su yawa an yafe masa. Wannan shine amfanin tsoron Allah. Sannan tsoron Allah zai sa ka zama ɗan aljanna. Allah zai tsare ka daga wuta kamar yadda ya tsare wannan mutum, kuma Allah zai sa ka zama ɗan aljanna. Allah rama, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Me za a ba su?
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Me yasa za a ba su haka?
ذلك لمن خشي ربه.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, waɗannan su ne mafi alherin halittar Allah. Sakamakon su shine jannatu adn, za a ba su aljanna, aljanna ta dawwama, aljanna ta zaman dindindin. Khalidina fiha abada tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashin su. Khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin ta har abada. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Su sun yarda da Allah, Allah ma ya yarda da su. Sai Allah ce wannan Allah zai musu ne zalika liman khashiya rabba, ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Kaga amfanin tsoron Ubangiji shine ya sa mutum ya samu aljanna, aljanna ta adl wadda tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Allah Ubangiji ya sa mu zama yan aljanna.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa mu zama bayin Allah na gari.
Amin.
Sannan abu na ƙarshe shine tsoron Allah yana sa duk lokacin da muka ɗaga hannu muka roƙi Allah, sai Allah ya karɓa mana. Kuma waɗanda Allah ya fi karɓar addu'arsu a cikinmu su ne waɗanda suka fi jin tsoronsa. Su ne waɗanda suna ɗaga hannu suka ce Allah ka bamu, to Allah zai ba su. Allah ka tsare mu, Allah zai tsare su. Kuma idan suka yi maka addu'a kai ma Allah zai karɓa, saboda Allah ya san su nasa ne, suna jin tsoronsa, ba sa jin tsoron kowa. Su ne waɗanda yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah, suna jin tsoron Allah, ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Ku dubi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsayin nan na ƴan banu Isra'ila mutum uku waɗanda kogo ya lulluɓe su, suka nemi fita ba su samu damar fita ba, dukkan su tsoron Allah ne ya fitar da su.
Da suka roƙi Allah a cikin hali na tsanani, sai Allah ya fitar da su. Saboda wannan ya ji tsoron Allah akan dukiyar wani, ya ba shi dukiyarsa. Wannan ya ji tsoron Allah akan saɓon Allah wajen zina, kuma ya bari bai ba. Wannan ya ji tsoron Allah akan kula da iyayensa, kuma ya fifita iyayensa akan iyalansa, sai Allah madaukakin sarki ya ba su, sai Allah madaukakin sarki ya tseratar da su. Wannan shine sirrin jin tsoron Allah na khashiyatullahi haqqal khashya, jin tsoron Allah tsoro na gaskiya. Allah ka samu zama masu tsoron ka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Jama'a, ku tsaya, akwai tambayoyi.